Da ikonsa da izininsa da kaddar haɗo mu a ainihin wannan yammaci na yau ahad. Yau nawa ne? Sha nawa? 14 ga watan Rajab, hijirar manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory. A yau 5 ga watan 2, haka ne ko? A 2023. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu masu littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allamah Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. A kuma ba manta ba, muna cikin kissan Al-Hasan bin Ali, alaysa kadhalik, ibn Abi Talib, shine khalifa, amma kuma saboda sulhu, tunda Allah ya ce wa sulhu khair, ya ce ma Mu'awiya, tunda Mu'awiya shi ma yana son wannan matsayin na khalifanci, ya ce masa to ya yadda shi zai sauka ya bar masa wannan karaga na khalifanci, matsawar da zai kiyaye wasu sharuɗa, haka ne ko? Wanda wannan ya sa su mutanen Kufa, wanda su suka yi Alhassan mubaya'a, ba ji daɗin abin da ya yi ba na sakin ragaman khalifanci zuwa ga Mu'awiya, har suna kiransa da wasu maganganu wanda ba masu daɗi ba, suna cewa ya kai aibi, ya kai aibin muminai. Suna ganin aibi ne ya zai sauka ya ba Mu'awiya, suna cewa ya kai aibin muminai. Ina ce musu a ni ba ainihin aibin muminai ba ne, kuma kun ce ma haka, to ai aibi ya fi wuta. Da ce kana da aibi, aibin zai sa ko an maka wani abu amma za ka shiga aljanna, ai gwamma shi da wuta ko? Ya ce aibi ya wuta. Wasu suna ce mai ya ainihin kaskancin muminai. Ya ce musu a'a, ba kaskancin muminai ba ne, sai dai kawai ni ina kyaman a kashe ku ne saboda mulki, domin an fara yaƙi za a kisa, an fara yaƙi dole kisa ya zo, ko ba haka ba? To saboda haka a nan mun ka tsaya, haka ne ko? To sai ce sun martahala al-Hasan al-Kufa ila al-Madina. Sannan daga nan sai al-Hasan ya bar garin Kufa ya koma zuwa Madina. Fa aqama biha, ya zauna a Madina. Ya bar wa khalifanci kenan Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Kuma dama in ba kuma ta ba, manzon Allah sallallahu alaihi yayi harsashen cewa wannan yaron yuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min al-muslimin, Allah zai sasanta da shi, Allah zai sa ya zama shine sanadiyan sasantawa tsakanin jama'a biyu. In ba kuma ta ba, waqa'atu Siffin tsakanin wa da waye? Ali da wa? Muawiya. To yanzu gashi dan Aliyu Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, shi Allah ya sanya ya zama dama manzo Allah ya harsashe zai zama sanadiyan sulhu tsakanin mai, tare da cewa Muawiya ya ɓaci Sayyidina Ali ko kuma Alhassan naji, amma bai mai da martani ba. Wannan ne irin haƙurin da yake da shi, kuma saboda son zama lafiya. Ashe wani ya nuna cewa in shugabanni guda biyu suna faɗa akan kujera guda ɗaya, to ya kamata ɗaya ya yi tunani, saboda in bai sauka ba jama'arsa da jama'a wani za su yi faɗa, in suka yi faɗa za a kashe wa? Za a kashe mutane. An kashe mutane, su waye sanadiyya? Su biyu, kuma Allah zai azabtar da su. To sai ya sauka ya ce ni na ban ma. Wannan shine musulunci musamman, ina fata manta. Allah ya tsare. Wa hada Hakim, Hakim fitar da hadisi an Jubair bin Nufair, daga Jubair bin Nufair qala, yace qultu lil Hasan, Jubair yace nace ma Hasan, inna an-nasa yaqulun, ya kai Hasan, lalle mutane fa suna cewa innaka turidul khilafa, cewa lalle kai kana son khalifanci. Fa qala, sai yace qad kana jama'a, haka ne ko, jamajimul arab fi yadi, haƙiƙa ƙwaƙwalwan kai, amin, ƙwarangwal ɗin kai, ba ƙwaƙwalwa ba, shi ake ce ma jamajim, ismul jam, jamjama au jumjuma au jimjima, shi ne kamar ake ce ma skull, cranium, yani ƙwarangwal ɗin kai. Ya ce ƙwarangwal, to ya za mu ce ma yi me jam'in ƙwarangwal? Ku ne Hausawa, eh eh, jam'i in an ce Ƙwarangwal ɗaya, to wanda yawa sai a ce me? Ƙoƙuna ko? Yawwa, to malam, to shi kenan, malam ya ce da mu ƙoƙuna. Ya ce hakika ƙoƙunan kawunan Larabawa ya kasance a hannuna. Yukharibuna man haka ne ko? Man kharabtu, suna yaƙan duk wanda na yaƙa. Wa yusalimuna man salamtu, kuma suna ainihin wato zama lafiya da wanda na nemi zama lafiya da shi. Haka ne ko? Fataraktuha ibtigha wajhillah, amma sai na bar wa'annan ƙoƙunan kawunan mutane da suke hannuna don me? Don neman yardan Allah, don kar a zubar da jini nake. Ashe zubar da jini ba abu ne mai kyau ba a musulunci, ko abu ne mai kyau? Kai saboda kana so yana so, ka ja ya ja, ba wanda ya saka ma wani, ƙarshe mabiya za su yi mai, za su fara mai, me kuke nufi kawai sai a fara faɗa. Allah ya tsare. Na fara faɗa, mai zai biyo baya? Kashe kashe. To duk wanda aka sa saboda wani kuma sai Allah ya tambaye shi. Kun gane ko? Sai ce saboda haka na bar wa'annan ne gaba ɗaya ibtigha a wajhillah, dan neman yardan Allah, wa khikni dima'i ummati Muhammad alaihi salatu wasalam, kuma domin kare jinannakin al'ummar Muhammad tsira da aminci Allah daga shi, wato ka azur da jini. Kun fahimta ko? Thumma ya ce thumma abtazuha bi atyasi ahli Hijaz, sa'annan sai na ainihin wato musanya su bi atiyasi ahlul Hijaz, da ainihin awakan mutanen Hijaz. Atiyas ismul jam na tais, tais ɗan akuya, ina ba fahimta. A taƙaice ne ya bar wannan duka saboda me? Saboda neman yardan Allah, kuma saboda kare jinannakin al'umman mu son ka ai ta kashe, a ta zubar da jini a banza. Kuna fahimta? Haka abin da za mu ce muku mu a taƙaice, kan wanda ya kuskure ya yi rigima, ba dai zaɓe na zuwa ba, ka zaɓi abin da kake ganin shi ne mafi alheri, ka shiru da bakinka, ka koma gida ka zauna. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Me kenan kawai, Allah ya sa mu dace. Sai ya ce tuwfi al-Hasan radiyallahu an bil Madina masmuman. Sayyidina al-Hasan dan Ali ya rasu a Madina, kakkumanta ya baro Kufa, ya bar khalifanci gawa Mu'awiya, ya zai zo nan a Madina, kuma har ya rasu a Madina. Amma ya rasu a Madina ne masmuman, an sanya mai guba. A shan daɗe ana wannan guba an ka sanya mai. Kun gane ko? Me a gaba nawa ya goge? Eh? Aha, ya mutu ne masmuman, wanda an kai sa mai guba. Abin da zai baku mamaki, wa ya sa mai guban? Sammatu zaujatu, matarsa ita ta sa mai guba. Ja'adata bintul Ash'as, Ja'ada il Ash'as ibn Qais dan Qais. Dassa ilaiha Yazid ibn Muawiya, dan Muawiya. Abin da zai baku mamaki, shi ya dasa sa mata wannan mugun kutun gwila da zagon ƙasa da makirci da ƙeta, an ta sun mahu cewa ta yi ma mijinta mai, ta sanya ma mijinta guba. Kun san dalili? Fa ya tazawwajaha, dan ya aure ta, dan ya aure ta yasa ta sanya ma mijinta guba, tunda tana son mijinta, mijinta na son ta, suna zaman lafiya, shi kuma yanzu yana son ta, sai ya ba ta guba. Ki sa ma mijinki, kin gan ya mutu shikenan, ko ya kasa kinki ne yanzu in ya mutu ai kuma ba maganan matacce bai zama mijin kuma mai rai. Don haka sai ya ba ta guba, ya yaudare ta, ta yadda ya ba ta guba, ta sa mai guba, ya mutu. Da ya mutu kuma, saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah, fa ya tazawwajaha, sai ya aure ta. Fa fa'alat, sai ta aikata kamar yadda ya ce. Falamma mata al-Hasan, lokacin da Hasan ya rasu, a'a, ba a sat ne, ba saboda ita ce yawwa. Lokacin da Alhassan ya rasu, ba a sat ila Yazid, sai ta aika zuwa ga Yazid, wanda shi ya yaudare ta, ce ta samu mijinta mai guba. Sai ta aika zuwa gare shi, tas'aluhu alwafa'u bima wa'adaha, tana roƙansa cika alƙawarin da ya mata. Yanzu yasa ta kashe mai, yasa ta kashe mijinta.
To yanzu sai ta aika tana cewa, to na cik, yanzu sai ka cika kai kuma abin da kai mun alkawari. Ni na cika aikin da kace in yi, to sai ka cika alkawarinka. Faƙala, sai ce mata, inna la nurdiki lil Hasan, haka ne ko? Illa nurdiki lil Hasan, afatardaki li anfusina? Yace to ai mu ba za mu yadda da ke ga Hassan ba, haka ne ko? Afa menene na ya goge? Afa nardaki li anfusina, yanzu ya mu za mu yadda da ke ga kawunan mu? Kaji mugu fa, ya sa ta kashe mijinta don me? Don ya aure ta. Bayan ta kashe mijin nata kuma sai ta aika mai da sako cewa to na aiwatar da mission din da ka umarce ni in yi, yanzu sai ka cika alkawarinka na cewa mai kenan ya aure ta. Sai ce ai mu ba za mu yadda da ke ba ga Hassan, yanzu ya za mu yadda da ke, yanzu za mu yadda da ke ga kawunan mu? Bayan ya sa ta aika sai kuma ce a'a. Kuna fahimta? Wa kanat wafatuhu sanata 49. An ce rasuwa Al-Hasan ya kasance ne a shekara na 49 bayan hijira. Wakila an ka ce fi khamis Rabi al-awwal sanata 50. Aka ce a'a, a shekara na 50 ne bayan hijira, a watan Rabi al-awwal, 5 ga watan Rabi al-awwal. Wakila an ka ce a'a, sanata 51. Aka ce a shekara na 51 ne bayan hijira. Wa jahada bihi akhuhu an yukhbirahu, haka ne ko? An yukhbirahu biman saqahu. Sa'annan wa jahada bihi akhuhu, dan uwansa ya sha wahala da shi, an yukhbirahu, ya bashi labari, biman saqahu, da wanda ya shayar da shi. Amma duk da haka falam yukhbiruhu, bai bashi labarin wanda ya shayar da shi ba. Kuna fahimta? Wa qala, ya ce Allahu ashaddu nikmatan in kana alladhi adun. Yace to lalle Allah mai tsananin azaba ne in dai wanda ya kasance ina zaton shi yayi wannan abun shi din ne, to Allah fa mai tsananin azaba ne. Wa illa, in ko ba shi ba ne, to fala yuqtalu bi wallahu bari'un, to ba za a kashe shi dan ni ba, Allah ya barranta, ya mai da al'amari zuwa ga Allah. In wanda yake zaton ne abun, to ya sani fa Allah mai tsananin azaba ne. In kuma ba shi ba ne, to Allah ba zai kashe wani saboda shi ba, Allah ya barranta. Kuna fahimta? Wannan dan ya nuna mana cewa ba wanda ya fi ƙarfin shaidan sai mai, sai wanda Allah ya mai, sai wanda Allah ya tsare. Yanzu wannan mutumin da ya zo ya dasa ma wannan matan Alhassan cewa ta sa mai guba, ta sa mai guba a abin sha ya sha ya mutu, in ya mutu shi sai ya aure ta. Kuma da yake shaidan mugu ne, Allah ya tsare mu daga gare shi, ta je ta yi abin da ya ce, ta sa mai guba a cikin abin sha ya sha ya mutu, ta koma tana kukan munafinci. Kun san shaidan kenan, sai ya sa mutum ya kai ya yi abin da ya kai ya kai ya halakar da kai, sai kuma ya ce inni bari'un. Wasu wadar shan kunyawa sai ce mai inni akhafu Allah, ni na barranta, inni bari'un minka, ni na barranta daga gare ka, inni akhafu Allah, lalle ina jin tsoron Allah. Bayan shi ya kai mutum ya baro nan, ana magana ma kafirci ne ma. Yawmul qiyama wanda ya bi shaidan, shaidan zai ce a, shaidan zai kafa mumbar zai ce a, ba ruwana. Kuma ma dan in ni nace ka yi, to da nace ka yi ai ba lalle ba ne ka yi, amma me yasa ka yi? Ni ba ruwana. Ka ji tsinanne. Shi yasa ake ce mai arrajim, jefaffe wanda Allah ya jefe shi daga rahamarsa, Allah ya nisanta da shi. Kuma duk wanda ya bi hanyarsa, to shi ma inda aka yi mai haka zai mai. Allah ya kiyashe mu. Kuna fahimta? Wa akhraja Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadisi an Imran ibn Abdullah ibn Talha, daga Imran dan Abdullah dan Talha, qala, ya ce ra'a al-Hasan, haka ne ko? Ra'a al-Hasan ka anna bayna aynayhi maktuban qul huwa Allahu ahad. An ka ce sayyidina al-Hasan ya ga kaman a tsakanin idanuwansa guda biyu an rubuta qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah makaɗaici. Na haka fastabshara bihi ahlu baitihi, sai mutanen gidansa suka yi farin ciki da wannan abu. Yana ganin kaman an rubuta qul huwallahu ahad tsakanin idansa na dama da idansa na hagu.
Kun gane ko? Sai ce faqasawha ala Sa'id ibn al-Musayyib. Sai su ma mutanen gidansa, ma'ana iyalinsa, saboda jin daɗi, saboda farin ciki, ba su bar abin tsakaninsu ba, sai suka je suka kissanta wannan al'amari ga Sa'idu dan al-Musayyib. Sa'idu dan Musayyib min a'immati tabi'in, yana daga cikin shugabannin tabi'ai. Ina ba mamta. Hasali ma mutanen Makka sun kace shine imamu tabi'in. Dama na taɓa gaya muku anan ko an yi me? An yi khilafa game da wane ne shugaban tabi'ai. Akan khilafa maganganu guda nawa? Nawa? Uku. Da mai da mai malam zai tuna? Al-Hasan Basri, aha, na'am, a'a, yawwa, tayyib, tamam. Kun ji abin da ya ce? An yi saɓani game da wane ne shugaban tabi'ai akan maganganu nawa? Uku. Mutanen Makka sun ka ce Sa'id ibn al-Musayyib, wanda da muka faɗa yanzu, suka ce shine shugaban tabi'ai. Mutanen Madina suka ce a'a, muna da ja, ba shi bane, Uwaisun al-Qarni shine shugaban tabi'ai. Mutanen Kufa, mutanen Basra sun ce a'a, Al-Hasan al-Basri shine shugaban tabi'ai. An yi khilafa nawa? Gida uku. Amma ƙarshe mutanen Madina su suka ci. Kusan dalili? Saboda a cikin wayannan mutane guda uku ba wanda manzon Allah sallama su yi magana game da shi in banda Uwaisun al-Qarni. Manzon Allah ya yi masahabbansa magana, nan gaba wani bawan Allah zai zo, sunansa Uwaisun al-Qarni, ya kasance da yana da ciwon kuturta, Allah ya warkar da shi, mutum ne mai kyautata ma uwarsa, saboda haka kuma mujabu da'awat, da yayi addu'a Allah na karɓa kai tsaye. Sai manzo Allah ya ce masahabansa kamar su Umar da sauransu, in Allah ya sa ku riski zamanin da zai zo, ku roƙe shi ya sa ku a cikin addu'arsa. To yanzu ina tambayan ku, da mutumin da manzon Allah ya magana game da zuwansa, kuma har ya kwaɗaitar da sahabbai duk wanda ya riski zamaninsa ya roƙe shi ya sa shi a cikin addu'ar shi na ƙwarai, da kuma waɗanda manzon Allah bai magana game da su ba, wanda za a fifita? Wanda manzon Allah magana. To saboda shi yasa Uwaisul Qarni shine an karijiya da cewa shine imamu tabi'in. Kuna fahimta? To shi wannan Sa'id ibn al-Musayyib ɗaya daga cikin a'immatu tabi'in ko? To saboda haka yanzu mutanen gidan Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, saboda wannan labari da babansa ya ba su labari cewa yana ganin kamar tsakanin idanuwansa guda biyu an rubuta qul huwallahu ahad, ma'ana qul ka ce huwallahu ahad, shine Allah makaɗaici. Abu farin ciki ne, tamkar bushara ne da mutuwa akan me? Akan tauhidi. Qul huwallahu ahad, kamar Allah ne ya ce ka ce Allahu ahad, muka ce Allahu ahad, la ilaha illallah, duk ɗaya yake. Kuna fahimta? To sai mutanen gidansa saboda farin ciki su ma sai suka je suka kissanta wannan labari ga ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, Sa'id ibn al-Musayyib. Suka ce ya Sa'id, abshir, kai farin ciki, ya Bashir, ya Sa'id, kai farin ciki, babanmu ya ga kamar an rubuta tsakanin idanuwansa guda biyu qul huwallahu ahad. Kuna ji? Da suka gaya mai haka, fakala sai ya ce in saddaqat ru'yahu fa kallama baqiya min ajlihi. Yace in dai mafarkin da yayi ɗin nan ya ga kamar an rubuta tsakanin idanuwansa guda biyu qul huwallahu ahad, in mafarkin da yayi ɗin nan gaskiya ya gaskata, to abin da yake nufi a nan shine abin da ya saura na rayuwarsa ɗan kaɗan ne, abin da ya saura ya rayu a bayan ƙasa ɗan kaɗan ne. Fama baqiya illa ayyamin hatta mat. Kuma kamar yadda ya faɗi, wallahi ba abin da ya saura face wai 'yan kwanuka sai Allah ya masa cikawa. Kun ga manya kenan ya jama'atul musulmi, ƴaƴan sahabi sun kissanta labarin alkhairi, abin jin daɗin faɗinsa ga ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, shi kuma ya yi ijtihad da ilimin da Allah ya bashi cewa in dai hakan, in dai maganan, in dai mafarkin nan nasa gaskiya ne, to tabbas abin da yake nunawa abin da ya saura a duniya Ɗan kaɗan ne kafin ya koma zuwa ga ubangijinsa. Shi ne ma da ce kuma ba haka abin ya zama kuwa, ba abin da ya saura face wasu 'yan kwanuka har sai da ya rasu. Allah ya ƙara masa yadda ya ji kansa. Kuna fahimta? Ko gari a taƙaice, saboda gudun fitina, ya sauka daga khalifanci ya bawa Mu'awiya, kuma an samu mai zama lafiya. Abin da ke so ke musulunci bai dole kaga yana tawaye, yana iyo, yana tawaye, a mutu, a mutu, yana cewa a mutu, a yaƙi, to bai san addini ba. Ba a fatan Allah ya kawo yaƙi, amma Allah ya kawo, to yanzu kuma dole ka tsaya a matsayinka musulmi, ka tsayin daka don ka kare addininka. In an kashe ka, ka yi shahada. In ka kashe, in an samu ganima, ka dawo da ganima. So musulmi ta kowane ɓangare bai rubushi, bai hasara. In an kashe shi, ya yi shahada, aljanna insha Allah. In kuma ya kashe, to kuma zai samu ganima. Amma shi kafiri ba, in ya kashe ya mutu akan kafirci, zai tafi ina? Wuta. In an kashe shi kuma ba, ya yi hasara, wuta. Kaga ko ta ina? Kun gane ko? Allah ya tsare. Sai ce wa akhraj al-Bayhaqi, Imam al-Bayhaqi ya fitar da hadisi, wa Ibn Asakir, da ɗan Asakir, min tariqi Abil Mundir, daga tafarkin, ko ce ta tafarkin Abul Mundir Hisham bin Muhammad, Hisham dan Muhammad, an abihi, daga babansa, qala, babansa ya ce adaq al-Hasan bin Ali. Wani lokaci al-Hasan dan Ali ya samu ƙunci. Kun gane? Ya samu ƙunci. Wa kana ata'uhu fi kulli sanatin 100,000. Sannan ainihin wato kyautarsa a kowane shekara shine 100,000. 100,000, 100,000 ba irin kuɗin Najeriya ba, naira 100,000 ƙaramin abu ne. Ba ma kuɗin Amerika ba, dola 100,000. Ba ma ya suna ɗan, ba ma pound sterling ba 100,000, la, ba ma euro ba, dirham, dirham 100,000. Kun gane ko? A kowane shekara. Don haka wato abinda ake nufi da ata a nan kamar albashi, albashinsa a kowane shekara abinda yake ɗauka nawa? 100,000. Faha basaha, sai ya tara ya riƙe wa'annan 100,000. Faha basaha anhu Mu'awiya tafi ihdas sinin. Haka ne ko? Sai Mu'awiya, kakkumanta ya sauka ya bar mu Mu'awiya mai ragaman khalifanci. To sai Mu'awiya ya riƙe wa'annan 100,000 a shekara na ainihin wato shekara ainihin ihdas sinin, ɗayan shekaru. Kun gane? Wato ya ƙi bashi. Kama ce hakkinka na shekara ya ƙi baka, ba zalunce ka ba, ba zalunce ka ba, an zalunce ka. Fa'adaka idaqatan shadida, sai ya samu kunci, kunci mai tsanani. Kakkumanta ko a yanzu mafi yawancin ma'aikatan gwamnati sun dogara ga menene? Albashi. To sai aka ce an ƙi ba mutum albashi, dole ya samu kunci, dole ya samu damuwa. Kamar yanzu ga muna na yanzu ba mu san abin da ke faruwa ba. Yau nawa ga wata? Har yau ma'aikatan gwamnati ba ba su ba. Ba mu san ko me makila saboda canjin kuɗin ne ko saboda menene, wallahu alam. Kaga wani ya zama zulmun ala zulmin kenan, maimakon nurin ala nurin, wannan zulmin ala zulmin kenan, duhu akan duhu, kunci a bisa kunci. Amin malam, ai gaskiya ne, guda ɗaya ce ai ko. Ga kuncin rayuwa, ga rashin fulus, rashin dukiya, ga rashin mai, ga takuran Castelia. Gaskiya ne mana. To in baka da kuɗi yanzu life insurance 5,000 ne, amma yanzu an ce times 3.
Yes, am I not saying the right thing? Ba haka bane? Kuma a kan shi sai su ci maka mutunci. Kuma abin da zai baka mamaki shine mafi yawancin 'yan Castelia din kashi 80 daga 100 'yan uwanka ne musulmi. Gashi mana ga rubuta sunan shi wani Muhammad kuwa ne, ya ce malam ina abin da ce ba abin ba ba ruwa na kawai malam. Sai ce kai cire mai plate number, cire plate number shikenan ku je office. In ka bari motan ka ya tafi office ɗin Castelia sai inda Allah ya so. To ina mutum zai saka kanshi? Irin waɗannan abubuwa Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare. Amma wallahi shi yake kawo revolution. Mutane aka kai su tura ga kai bango, ba kaza ba kaza, babu babu, kuma an kuntata ƙarshe. Yanzu gashi wani na gaya mun a ina ne aka ce an ƙone ƙone, ko Ibadan ne ko ina Ibadan, an kona bankuna, an yi waye, abin ya zama kamar ya fara zama. Allah ya tsare, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kawo ƙarshe wannan al'amari. Amma kai da kuɗinka kana da 100,000 malam, kuma Allah ya kawo maka wata ƙofa, ga wani ya kawo wani abu wanda in ka siya 100,000 za ka siya 150,000. Ina laifi? 50,000 ba kuɗi ba ne. Allah ya sa musu albarka. To yanzu ba dama ka je banki ka ɗauka ciro, kai da kuɗinka a hana ka. Kana da miliyan da yawa sai dai 20,000, 20,000 ɗin ma sai ka yi haka, sai ka yi haka. Wallahi ranar sai da ne awa 6, wallahi billah, ranar Talata na je cire 20,000 saboda ba a bada albashi ba. To zan tsaya ne je sai an bada albashi? Kana tare da iyali, za ka kashe su ne? Na je tun da safe ƙarfe 8 da ɗan mintoci, wallahi ba ni na samu kuɗin ba sai ƙarfe 2 da wani abu, wallahi billah. To wannan ma bankin namu wani ya ce ma ai da sauƙi ma, Keystone akwai ma kuɗin. To wasu bankunan ma ba kuɗin. Abin da zai baka haushi, sai ka je ka saka kati, sai kir, sai ce "Put your PIN", sai ka sa PIN, tan tan tan, kana ce yawa, proceed, dam, to withdrawal, dam, account, current account ne ko savings, bam. Daga shi sai me? Do you want a receipt? Yes, dam. To dubu nawa? 20,000. Sai ka gama, sai girrrr, kana jiran kuɗi ya zo, sai ga ce "Take your receipt." Receipt mai za malam, wai ka ɗauki receipt, bai biya ka kuɗi ba ce kuma wani abu da zai ƙara baka haushi, ya ƙara baka haushi, sai ka ji kuma dam, alert ya cire, an cire maka 20,000 ka an maka aiko maka cewa an ɗebe 20,000 daga cikin kuɗinka da kake da shi a banki, kuma gashi baka samu ba. Shi kuma wani ya ce "Take your receipt." To receipt ɗin me? Kuma kuɗin ba su zubo ba. Wasu bankunan ma wai injin ɗin ya lalace, in baka hankali ba, in baka sani ba, in ka danna, in ya ƙirga, in ya ce "Take your cash, take cash" ko "Take your cash", kuɗin sun makale. To in baka jawo ba, in suka koma shikenan. Ya jama'atar musulmi, saboda Allah, saboda Allah, talaka ya shiga uku bai shiga uku ba? Saboda Allah, jama'atar musulmi, gaskiya ne faɗa mu kawo mu gaskiya. Lokacin gaskiya dole a faɗe ta, ba jin tsoron kowa. In an yi daidai a ce masha Allah, Allah ya ƙara taimakawa. In ba daidai ba, a wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce fa, manzo Allah ya ce, manzo Allah fa ya ce man la yarhamu nas la yarhamuhu Allah. Duk wanda bai tausayi mutane, shi ma Allah ba zai tausaya mai ba. Kuma rashin tausayawa tun daga nan duniya zai fara gani. Talaka na shan wahala. Gaskiya ne guda ɗaya, ba magana wai ai shiru ai shiru, dole ai magana, ba faɗa ba komai, amma dole ai magana. An ce an yi ne saboda 'yan siyasa su sha wahala, wasu za su fi. To yanzu wani ɗan siyasan yana nan, kukuna nan kuna ta shan layi, ana ta faɗa wannan, ana ta ba shi ko yana falo yana shan shayi kawai, sai ya ɗauki mai shi, eh, ban wani ya ɗauka, "Please, I want 50 million." "Okay sir." An gama. Yana nan a falon shi, kuma bayan awa ɗaya za a kawo 50 million. Kukuna can kuɗin da aka saka ma kuɗi ba ko 500,000 bai kai ba. Shi kuma ya ce a kawo mai 50 million. Ku kuma kuna nan, talaka bawan Allah yana cikin rana. An ce mata layin su nan, ko da yake banki ɗaya ma na ga kawai suna irin wannan, kuma alhamdulillah abun farin ciki ne gare mu. Jaiz Bank su sai su ce mata nan, maza nan, kaga ana kamanta musulunci gwargwadon hali. Ya jama'atar musulmi, to ku diba irin wayan abubuwa, muna cikin halin kaka nake yi. Ko da yake an ce shugaban kasa ya ce a bashi sati ɗaya, wani ya gaya maka, ni dai ban sani ba, ya ce a bashi sati ɗaya, kwana 2 da ya wuce ko kwana 3. To Allah ya bashi ikon yi da nufi. Eh, Allah ya bashi ikon yi, a bashi sati ɗaya, Allah ya bashi ikon kawo abin nan. Amma dai talaka kan an riga an cutu. Kuma an ce a fara biya a counter, Wanda suke da kwastoman banki yana shiga banki a biya shi. Wannan abu ne ya kamata a yi ma tuntuni kenan, in ma za a ɗan sauƙaƙa. Amma a cewa ATM duka, wani ATM ɗin guda ɗaya bai ke aiki, kuma mutane guda, kuma wani ATM, wallahi jiya na je wani ATM, Alhaji, kafin ka san idan ba bankin ka ba ne, in ba bankin ka ba ne ka je bankin, to kuɗin da zai baka tsanani ba zai wuce 10,000 ba. Haka ne? To na tabbata ma wallahi wani yaro sai da ya kai wajen minti 40 idan ya slotin, kuma naira 2,000 yake bashi, 2,000. In ya slotin, kamun 2,000 ya fito sai ya wajen minti 10, kuma ya riga ya gama. Wai na jiran in mashin din ya fito da kuɗin, mashin din bai fito. Mutane za ta kai wai, how much do you want to withdraw? Ya ce is 10,000 na. To what is the, come and check. Ya riga ya gama, gashi ya ce take your cash, amma cash din bai fito ba. Minti 40, 10,000. Kuma yanzu kuɗi ba za ku ga abin kamar wani irin abu na yake so a saka talaka. In kuɗi ba za ga cewa kowa yanzu kowa kaf kaf yake yi, kowa kaf kaf yake yi. In ya dan samu kuɗin, ga su dai duk sababbi ne ko, amma yanzu kashe su sai ya tsaya yi tunani, a sai ka sai ya tsaya tunani. In ba ka ba suka kare, kuma yanzu yana tunani ya kuma zuwa ya je ya layin nan, kuma wani ba zai je aiki ba. So yanzu saboda haka gwamnati su sani, in mutum bai je aiki da wuri ba, kuma bai je aiki ranar ba, ka a kama shi, ka kama shi da laifi, wallahi ba laifin shi ba ne. To ya zai yi? Zai bar gida ne iyali su mutu? Ya jama'atar musulmi, kuma mun yi challenge, mun ce ba taɓa yin wannan ba a duniya. In an yi a taɓa gaya mana akwai ƙasa da ta taɓa yin irin wani canji kuɗi na Najeriya? Babu. In tattalin arziki ne, ai mun karanta economics, haka ake yi. In ana son a canza samun kuɗi, ai very easy. Wasu ma ba su sani, kawai ne za a ce shikenan za a canza kuɗi, saboda duk tsohon kuɗin da ya shiga cikin banki ba zai fito ba, ya tafi. So wanda kuma ake so a canza sai a yi shi da yawa, shikenan. Yawwa, kaji baba ya ce akwai manufa, kuma haka shine, akwai manufa kawai. Allah ya sa mu dace. Na Allah ya sa mu dace. Gaskiya ne, gaskiya ne malam, ayi haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Wannan gaskiya, abin da ya faɗi gaskiya ne. Ka sa abin da ya sa kamar kai malam, shekarun ka nawa? Eh, 26. A'a, tsakaninka da Allah shekarun ka nawa? Kaga bai san komai ba. Ko mai shekara 40 ya sani? Ba 40 ba ma, 45 ya sani? Bai sani ba. Saboda 40, a cikin 45 in an cire 40 nawa ya rage? A cikin 45 in an cire 40 nawa ya rage? Biyar. Shekara 5 mutum ya sa abin da ya faru. Shi yasa wasu suke, akwai wani yaro ranar yi mun waya, ya mun text, ya ce mun, "Akramakallah, do you know what it means to run a cashless society?" Na ce, "No, I don't know." Na ce, "Please, can you abreast me?" Ɗan yaro ne wanda ko shekara 42 bai fi ba. Tun daga ranar da na mai bai kuma yi mun text back ba. Wai cash, haka ake cashless? Inda aka ake cashless economy, to ba mu son cashless din, a mu da cash full din, ba kuma cash full ba da cashless. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Don haka fa adaqa idaqatan shadida, ya sa Muawiya, amin, ya sa Alhassan, Muawiya ya sa Alhassan ya samu kunci, kunci mai tsanani. Qala, sai ya ce, fada autu bi idawa, sorry, fada autu bidawat, sai na ce a zo mun da tawada, li aktuba ila Muawiya, don in rubuta wasiƙa zuwa ga Muawiya, li udhakkirahu nafsi, don in tunatar da shi kaina. Kun gane abin da Alhassan yake yi? Muawiya ya hana ma Alhassan albashinsa na shekara ɗaya. Alhassan tura ta kai gaban kuncin ya yi kunci, sai ya ce da Allah a zo mun da tawada, ya rubuta wasiƙa zuwa game zuwa Mu'awiya, yana tunatar shi, ban sani ba ya Mu'awiya ko an manta da ni ne. Kar ku manta ba, shine khalifa, amma don maslaha ya sauka ya ban mu Mu'awiya. Amma kuma yanzu kuma Mu'awiya ya zo kuma ɗungurungum shekara ɗaya gaba ɗaya ya ƙi biyan shi albashinsa. Bayan ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, kun san haƙuri ma na da iyaka. Kai ya ga dai abu, sai ya ce ku kawo mun tabada in rubuta wasiƙa zuwa ga Mu'awiya don in tunatar da shi kaina. Thumma amsaktu, sannan sai na kame, ma'ana na kame ba rubuta ba.
Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil manam. Kun gana abin da ke nufi? Ya ce a zo mai da takarda da tawada don ya rubuta wasiƙa zuwa ga Mu'awiya, yana tunatar da shi cewa ga ɗaya daga cikin ma'aikatan kafa Alhassan ɗan Aliyu ba baka biya shi albashin shi na shekara ɗaya ba. Can kuma sai ce kai, a bari ma in bari. Kun gane? Shine ma'anan fa amsaktu, bari ma in bari kawai, bari in bari in ci gaba da haƙuri. To yana barin nan a wannan dare sai ya kwanta ya bacci. Da ya bacci sai ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil manam, sai na ga manzon Allah son a mafarki na, manzon Allah ya zo min. Fakala, sai manzon Allah ya ce kaifa anta ya Hasan? Manzon Allah ya ce ya kake ya kai Hasan? Fakul, sai na ce bi khairin ya abati, ya ce tare da alkhairi ya baba. Wa shakautu ilai ta'akhkhur al-mal anni, ya ce sai na ba manzon Allah, na kai ma manzon Allah kukan jinkirin dukiya na ba a bani ba. Fakala, sai ya ce haka ne ko? Sai ya ce haka ne ko? Ada auta bidawatin da taktuba ila makhluqin mithluka tudhakkiruhu dhalik. Sai manzo Allah ce yanzu ka ce a zo maka da tawada don ka rubuta wasiƙa zuwa ga wani abin halitta kwatankwacinka, kana tabbatar da shi haka, kaya haka. Faƙultu, sai na ce in ji Hassan, na'am ya Rasulallah, eh ya manzon Allah. Fa kaifa asna, ya zan yi? Faƙala, sai manzon Allah ya ce kulka ce Allahumma qdhif fi qalbi raja'uk, ya Allah ka jefa ƙaunanka a cikin zuciyata. Manzon Allah ke karantar da shi a cikin bacci. Ita manzon Allah, to ya zan yi yanzu tunda ba rubuta abin da ya ce ka yi wannan addu'a, ka ce ya Allah ka jefa ƙaunanka a cikin zuciyana, wa qata raja'i amman siwak, kuma ya Allah ka yanke ƙaunata ga duk wanda ba kai ba. Ba gane ba? Ka yanke ƙaunata ga duk wanda ba kai ba, amma ka jefa ƙaunanka a cikin zuciyata, hatta la arju adan ghairak, har yadda zai zan bana ƙaunan kowa face kai kadai ya Allah. Allahumma ya Allah, wa ma da'aftu anhu quwwati, haka ne ko? Wa ma da'ufat anhu quwwati, ya Ubangiji duk abin da ƙarfi na yayi rauni game da shi, wa qassar anhu amali, aiki na kuma ya takaitu da shi, wa lam tantahi ilaihi raghabati, kuma kwaɗayi na bai kai zuwa gare shi ba, wa lam tuballighuhu mas'alati, sannan wa lam tablughuhu mas'alati, sannan roƙo na bai kai zuwa gare shi ba, wa lam yajri ala lisani mimma a'taita ahadan min al-awwalin wal akhirin, kuma bai gudana a bisa harshe na ba daga abin da ka baiwa ɗaya daga cikin mutanen farko da na ƙarshe, min al-yaqin, na daga yaqini, fa khassini bihi ya rabbal alamin, ka katange ni da shi ya ubangijin talikai. Qala, sai ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma alkhahtu bihi usbu'an, wallahi ya ce ban wato na nace ina ta yin wannan addu'an ban kai sati ɗaya ba da shi, hatta ba'atha ilayya Mu'awiyata bi alfi alfi wa khamsimi'ata alf, har sai da Mu'awiya ya aiko min da 1.5 miliyan. Kun gani? Alf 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 miliyan 1, 500,000, 500,000, rabin me? To in ka haɗa guda ya zama me? Miliyan 1 da me? Amma me kuɗinsa asali? Nawa? Dubu nawa? 100,000. Addu'an da yi, manzo Allah ya karantar da shi wannan addu'a a cikin bacci. Manzo Allah ya zo mai a bacci, ya yi mafarki da manzo Allah. Manzo Allah ya ce mai ga abin da zaka ce. Kuma ya ce da yi nace yana ta wannan addu'a, ya ce wallahi bai wuce sati ɗaya ba sai gashi kawai Mu'awiya ya aiko mai da 1,500,000. Ya ce fakultu, sai na ce alhamdulillahi alladhi la yansa man zakarahu, na ce godiya ta tabbata ga Allah wanda bai mance wanda ya tuna shi. Ashe kai ma ka tuna da Allah, an danne maka hakkinka.
An yi maka retirement tun kafin age of retirement ɗinka yi, roki Allah, Allah ka kwato mu hakkina, wallahi Allah zai karbo. Kar ka ɗebe ƙauna daga Allah. La taqnatu min rahmatillah, ka ku ɗebe ƙauna. Kun gane ko? Tayyib. Sai ce wala yakhibu man da'ahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai manta da wanda ya ambace shi ba ko ya tuna shi, kuma bai taɓar da wanda ya roƙe shi ba. Ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil manam. Bayan arziki Allah ya koro mun, Mu'awiya ya turo mun da kuɗi haka, sannan kuma sai na kuma kwantawa na yi bacci a cikin wannan dare, sai na yi mafarki, na yi farki da manzon Allah. Manzon Allah ya zo mun, fakala sai ya ce ya Hassan, ya kai Hassan, kaifa anta, yaya kake? Fakultu, sai na ce bai khair rasul, ya manzon Allah, lafiya lau, alkhairi lafiya. Wa haddathtuhu bi hadithi. Alhassan ya ce sai na ba manzon Allah labari da labari na abin da ya faru. Fakala, sai manzon Allah ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, haka za min marrajal khaliq, haka al'amarin yake duk wanda ya ƙaunaci mahalicci, walam yarjul makhluk, amma bai ƙaunaci abin halitta ba, ma'ana bai sanya abubuwansa ga abin halitta ba, ya mai da komai zuwa ga Allah, wallahi Allah zai taimake shi. Ya jama'a musulmi, haka mu ma na san a nan ba a rasa wasu kila sun an yi musu forceful retirement, ba ba su entitlement ɗinsu ba, ko kuma ya ritaya ba ba shi ba. Kun san yanzu wani ma Zaɓi Sonka ake yi, ka riga wani fara aiki da shekara 10, amma yanzu an ce ku ritaya duka, shi an ba shi nashi, kai ba a baka ba. To me yasa? Baka sani ba, koma zuwa ga Allah. Allah baya bacci wallahi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ashe kenan irin halin da muka samu kanmu yanzu na halin kakani kai, wallahi mu roki Allah, kowanne mu ya roki Allah da tsarkin niyya, wallahi Allah zai kurin ya mana wannan wahalar da muke ciki. Ko makiya wanda mahasada ba su so, don wasu suna cewa suna ganin fa wasu shugabanni farin cikin su shine su ga talaka na shan wahala, amma bakin cikin su shine su ga talaka na walwala. Kuma buri yayi kama da mutum. Allah ya tsare. Lokaci yayi, za mu kwana anan, sai Allah ya kai mako mai zuwa, sai mu sa daga muka tsaya. Kafin lokacin da ke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai addu'a ko? Sallu ala nabi. Na'am. To wannan karatu da muka yi, abin da muka karanta muka fassara shi dai, Allah shi datar da mu da ladan. Kuran da muka yi a ciki kuma Allah shi yafe mana. Abinda a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman arewa samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazan da suke da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitin da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yana zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, wannan kunci da muke ciki, ya Allah ka yassara mana, Allah ka yassara mana. Allahumma yassirna wa la tu'assir alaina. Allahumma yassirna wa la tu'assir alaina. Allahumma yassirna wa la tu'assir alaina برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. Wa'inda kuma suka rasu da na jiya da na da da na yau da wanda za su rasu gobe, duk Allah ka ji kanmu gaba ɗaya. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ka karɓi mu muna da imani. Allah kuma ka samu a cikin aljannanka. Allah ka ba mu hakurin jure wannan ainihin wahalhalun da muke ciki. Ya Allah, mun imani kamar da kace fa inna ma'al usri yusra, kace haƙiƙa tare da tsananin nan akwai sauƙi. Manzo Allah ya ce lan ya galiba usrun yus, amin, lan ya ghaliba yusrun, amin, o amin, lan ya ghaliba usrun yusrai. Ina ba ta manta ba yanda za a yi tsanani guda ɗaya ya rinjayi sauƙi guda biyu, ba zai yiwu ba. A ka'ida ta Larabci, in abu ya zo da sunan ma'arifa ko an maimaita shi ɗaya ne. Kaga fa inna ma'al usri yusra, Inna ma'al usri yusra. Kaga al usri ya zo ku so nawa? Biyu, da ma'arifa ɗaya ne, amma nakira ana ya ta'addad. Don haka da Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, sauƙi ɗaya, inna ma'al usri yusra sauƙi biyu. Shi ko can fa inna ma'al usri ɗaya, inna ma'al usri ɗaya, har yau ɗaya ne. To shi ne manzo Allah ce bayan da za a yi tsanani guda ɗaya rinjayi sauƙi guda biyu. To ya Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yassara mana. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الملحدين، بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيز المقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.